Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai sunana Aliyu Wa Yusuf, wanda aka fi sani da Ɗan Kano. Ni mawaƙin Hausa ne, kuma yau ina da kira da nake son yi. Kiranmu dai wanda jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu kuka sani shine muna kira akan matasa. To yau ma insha Allah za mu yi kira ne da wata nasiha akan matasa. Matasa, ku sani cewa ku ne ƙashin bayan al'umma, ku ne waɗanda yake ku ne ginshiƙi ga na ƙasanku da na samanku, domin na ƙasanku ku za su gani su yi koyi, na sama da ku ku suke gani su gyara wasu kurakuransu da suke yi kuma su ba ku shawarwari. To yau kirana ga matasa shine, matasa ku sani cewa duk abin da kuka gani na rayuwa kuka sa rai Allah zai ba ku. Ku tashi ku nemi na kanku, kar ku sa ran cewa wai wani zai ɗauka ya ba ku. Domin yau idan kana jiran wani da ya ɗauka ya baka, to zai taimaka alƙawarurruka, zai taimaka wasu abubuwa, ƙarshe har zuciyanka ta mutu. Ina kira ga matasa cewa mu tashi, mu nemi na kanmu, mu sani cewa duk abin da kake da buri a kansa kawai ka sa addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai baka, kuma za ka yi nasara a rayuwa. Domin ita rayuwar nan da muke gani, wanda yake da shi da ba shi da shi, daga baya Allah ya ba shi, kuma ba a zuwa duniya da wani abu na arziki ko wani abu na ci gaban rayuwa. Haka ake zuwa a duniya, Allah yake ba kowa, sannan kowa da arzikinsa yake zuwa. Kar ka saki jiki ka ce wai ina da wane, wane zai yi min, to wallahi za ka saki jiki ka sakankance kai ta roƙon abin da ba za ka samu ba. Kawai ka tashi a gurin Allah ka roƙa. Wannan shine kiran da nake so na yi na yau. Kar ku manta, Aliyu Ɗan Kano sunana. Idan yau ka fara bibiya ta, to ka yi following nawa, ka yi mun comment, ka yi like, ka yi share domin jama'a su gani su amfana. Na gode sosai, naku har kullum Aliyu Ɗan Kano, mawaƙin Hausa, sarkin waƙar Dokajin Tutu. Na gode.